Allah shi ya yi talaka, shi ya yi mai arziki. Allah shi ya halitti ɗari, shi ya yi kumi.
Kowa mahita yake nema. Yau jihar Katsina kowa mafita yake nema. So wannan takarai, kan wanda zai wannan ya doka cewa Tata yake mai hidima. Kan ka wannan ka doka Tata kake mai hidima. Wallahi jihadi ne. Wallahi tallahi billahi jihadi ne. In muka kuskure 'yan watannin nan 6 zuwa 7 na primary election, in muka yi ta kwaci, to sai mun ƙara shekara 8 a wannan halin. Ni kuma ina yaƙini a nan ba mai sha'awar mu ƙara wannan rayuwa ko da ta yi ni ce ba da shekara 8. To ku sani kuma duk wanda ke Katsina wallahi bai san wannan rayuwar. Wanda zai iya taimaka kowa ya koma ya shiru, irin shugabanci ake jira a gani. Shugabanci ake jira a gani ya za a yi. Akwai mutane nan jingim so suke su kawo, amma jira suke su ga ina muka dosa. Wai da gaske muke? Da gaske muke? Tatan da gaske yake? Wallahi Allah zai kawo mu taimako. Ina gaya muku. Saboda shi alkawari. Kuma ni ina tabbatar muku wallahi na yarda da Allah. Allah haushe faɗa ga ta cikin suratul Muhammad. Ya ce wa zai taimake ni? Taimako na ma ya ce. Kaga ga Allah na neman taimako ne? Malamai suka fassara suka ce wanda zai taimaki addinin shi. Ya ce in taimake shi. Ya ce kai ba ma in taimake kaɗai ba, in tsaya mashi. In daidaita shi, in tsaida shi bisa ga gadagai ne. Wallahi na taimaki addinin Allah. Wallahi na taimaki addinin Allah. Kuma wallahi Allah bai karya, wallahi sai ya taimake mu. Wallahi sai ya taimake mu. So wani ƙalubale, wani tsoro, wani rashi da Allah ba lokacin shi bane, ku aje shi. Ko na baka ko ban baka ba, wallahi abinda za a yi sai an yi. Abinda za a yi sai an yi. To ina gaya muku, duk wanda ke na wallahi ya sani, Allah taimakon shi gaskiya ne. Yau inda a ce ana wahayi, a saukar da wahayi cewa za ni gwamna 2023, ba zai hana mu fargaba ba, ba zai hana mu tashi hankali ba, ba zai hana mu tsoro ba. Saboda manzon tsira wanda Allah ya fi so ya mai alkawarin nasara, amma bai hana shiga bala'i ba, bai hana shi har aka kai matsayin da ake tambaya wai kawai wannan taimakon da Allah ya alkawari wai ina yake shi zai zo. Manzo kenan, balle ni Tata ba mai magana da ni ba kai komi ba. To wallahi duk yadda Allah ke son kan lokacin jarabawa ma take. Ni na da yaƙini Allah na so na. Da bai so na wallahi da yanzu ba a labari na. Ni kaɗai na san abin da na gani. Ni kaɗai na san abin da na gani, ina gaya muku. To ina roƙon duk wanda ke nan ya tai da zuciya ɗaya da tunani ɗaya cewa gwamna muke nema kuma shi za mu. Gwamnan da muke nema wajen mai shi muke neman shi, ba wajen wani ba. Za mu yi biyayya inda za ta yi amfani. Za mu yi gardama inda gardama za ta yi amfani. Amma a nema, a nema da Allah ya haƙuri. A nema, ni ba zan zama sakare ba. Ko ban yadda duk wani mai hidi da suna na ake kira da suna na ya zama sakare ba. Ku yi biyayya inda za ta taimake mu. Ku tsaya irin a buga inda buga ita kaɗai za ta fitar da mu. Amma ba mu da niyyar ci ma kowa mutunci. Na faɗa, duk yadda ake kallon wani abu, na ce yau Allah ya mana gwamna, wallahi ni ba zan tozarta kowa ba. Ni ba zan tozarta kowa ba. Ni rahama ne ga al'ummar Katsina, ba tozarci ba.
Ba zan zo ba in fara cewa wai an saci kuɗi ko an ɓatar da kuɗi a gano su. A'a, ba ruwa na wallahi. Ko me aka yi, Allah ba zai man tambaya akan abin da ya gabata ka ba.
Gaskiya ne wannan.
To na me zan ɓata ma kaina lokaci?
Gaskiya babu.
Duk wanda ke gaba da ni, wallahi ni ba na gaba da shi.
Gaskiya ne.
Iyakan abin da ne na janye jikina ne saboda ina tsoron wulakanci.
Gaskiya ne.
Amma Allah ba faɗa nake da kowa ba. Ina ganin girman su kuma ina ƙaunar su yi nasara, saboda nasarar su nasara ta ce. Da ni aka kama aka gina wannan gwamnati.
Wannan gaskiya ne.
Ba ni da burin in ci mutuncin kowa. Ai na ce ai abun kunya ne yau a ce wa in yi gwamna, a ce ana shari'a Shema, kuma a ce ana shari'a Aminu Bello Masari. Ai mun shiga uku mu Katsina. Sai a ce daɗa shi kenan, mu daɗa ba mutumin kirki Katsina. A'a, Allah ya ba mu su, kuma Allah ya ruha masu asiri, mu kuma Allah ya shige mana gaba. Iyaka saƙona kenan gare ku al'umma da kuma duk inda za ku iya kai shi. Daga yau mun kaddamar da tahiyar mu ta neman gwamna. Da Allah. Duk inda kake da alfarma, a nemo mu ita. Akwai wanda ke gaya mana cewa to zai ba a tinke za a yi baya za a yi. Na ce in ba za a yi tinke ba, za a yi takara ba? Na ce da Allah ka gaya mani, yana nan wurin. Na ce tsakaninka da Allah kana da alfarmar delegate? Ya ce yana da ita. Na ce ka tabbata? Ya ce. Na ce guda nawa? Ya ce ai ya tabbata sun fi 50. Na ce to ka ganin muna da 50. Na ce so kana zaton su kuma da sauran yanzu duk wanda ke nan irin babu mai amfani? Yanzu akwai wanda bai da alfarma, akwai ma mai ƙuri'o'in a nan. Sai a ce wanda ke nan bai da alfarma. Ai mutane ba dabbobi ba ne, kuma ba mutum da yake wannan aikin ba. To ku wakilai ne nawa, ambassadors ne nawa, irin a hali kyautata da neman alfarma. A nemo mana alfarma inda za a iya neman ta, inda ba a iyawa a kira ni, ni zan zo in nema. Kada a ji nauyin kira na, kada a ji tsoro. Sannan ina gaya muku, zan muku karya wallahi, zan gaya muku gaskiya. Inda nake da shi zan ba da, inda ban da shi zan gaya muku ba da shi.
Wannan gaskiya ne.
Tahiya ce ta haƙuri, Allah ya mana jagora. Muna da ƙudurin mu buɗe ofis mu a yau. In mun ban nan wanda Allah ba hali muna gayyata shi mu je irin nan mu ga ofis ɗinmu. Daga ranar wanda duk ke da ƙuduri na aiki ga wurin aiki. Akwai ɓangare na jiha, akwai ɓangare na zone, akwai ɓangare na local government, akwai ɓangare na 'yan ƙungiyoyi.
Gaskiya ne.
Flats ne guda huɗu, kowane mun ba su ɓangaren su. Kamar yadda na ce muku, sun sakatare na jiha shi ne zai zauna a wannan wuri yana kula da su. Zone su suka san wanda za su sa, Katsina Local Government su suka san wanda za su sanya. Bacin wannan, next inda zan tafi ita ce Funtuwa zone. Za ni je can ma mu buɗe office. Sannan za mu fara ta da billboard, billboard, billboard namu a Funtuwa zone local government guda 11. Ban taɓa yin billboard ba, duk siyasa ta ni ban taɓa yin billboard ba, amma da wannan karan na ce ina son dai a gata ta ƙauye da lungu. Ina nan da ya Funtuwa zone. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Yadda kuka zo wurin nan lahiya, Allah ya mai shi ku gida lahiya. Wanda ya samu ɗan ƙaramin abin da za mu iya badawa, in bai buƙata shi ba mai buƙata. Wanda bai samu bai gode ma Allah.
Wanda ke bakin ciki kuma da wannan.
Sannu sannan Allah da sai wadata ta je gidan kowa.
Wani.